Ƙungiyarmu na lauyoyi FIDA da wa'insu other branches, akwai wa'inda suke irin cases ɗinnan pro bono. Su so suke ma a kawo masu irin ƙarar nan su kai kotu for free, za su yi aiki, za su taimake mutum har duk inda ƙarfin su ya ƙare. Don suna ganin ana ma mata irin abubuwan nan sosai kuma ba a karɓan masu 'yancin su.
Idan hakan ta faru ko kuma hakan da ke faruwa, laifin wane ne? Jama'a, barkamu da sake haɗuwa wani sabon shirin na Mabuɗi. Ina muku barka da zuwa, sannan sunana Usman Kabara kamar yadda aka saba. Shirin Mabuɗi shiri ne da yake buɗe duk wasu ƙofofi da muke tunanin suna kulle, musamman arewacin Najeriya, domin neman mafitar da za ta ɓulle da mu. Kamar yadda na ce, za mu tattauna ne yau akan wata ƙofa da ya kamata mu buɗe ta don mu ga ta ina za ta ɓulla. Maganar 'yan mata da samari da kuma bidiyoyin tsiraici da wani lokaci yake ɓallewa ya fita a shafukan sada zumunta, wanda a kwanan nan mun ga abin da ya faru na wata budurwa da saurayinta, inda bidiyo irin wannan ko makamancinsa ya bayyana, wanda kuma ya zama abin cece kuce. Shin me yasa ma ake samun wannan matsalar da farko? Wannan shine abin da za mu tattauna a kai, amma kaɗan daga cikin tambayoyin da za mu yi su ne kamar haka. Me yasa 'yan mata da samari suke tura wa juna hotuna ko bidiyon tsiraici daga farko? Idan hakan ta faru ko kuma hakan da ke faruwa, laifin wane ne? Idan irin wannan kwamacalar ta faru, ta yaya za mu ɓullo al'amarin, ma'ana ta ina za mu magance domin mu ga cewa an fidda jaki daga duma? Jama'a, ku dakace mu a cikin shirin Mabuɗi, za mu je mu dawo. Kar a manta, ana iya kallon Mabuɗi a cikin ƙawayen talabijin ɗinmu kamar su Liberty TV da Muhasa TV da kuma Tozali TV. Sunana Usman Kabara, a yi sharing, a tura 'yan uwa da abokan arziki, sannan kuma a dakace mu dan za mu je mu dawo. Yanzu hira za ta fara. A tare da ni ina da baƙi guda biyu, ko kuma in ce 'yan cikin gida, wanda na tabbatar in aka ga fuskar aƙalla ɗaya daga ciki za a gane cewa an santa a cikin gidan. Wanda kuma za mu tattauna akan wannan al'amari. Wacce muke tare da ita ita ce Badiya Abu Gidado. Barka da zuwa.
Barka mu juna, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A Badiya, kin yi bidiyo a kwanaki a cikin wannan fage na Mabuɗi, ina jin ma wannan abun shine a bayanki, wanda kike magana akan wannan abu da yake faruwa, yaya ya kamata a yi, yaya ya kamata kar a yi. Saboda haka yana daga cikin abin da za mu tattauna yau.
Abin ya juya ne, yau ni ce ba.
Eh, yawwa, menene ake cewa, mai doki ya da kuturi, ni yanzu na koma ni ne a dalilin zamun ki, kuma kina ji zaune a kai. Eh, a hot seat din. Yawa, to barkanmu da zuwa. A sannan kuma muna tare da wata da ita ma muke tare da ita, wadda Bahaushe ya ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Me cikakken sunan ki, Zaina?
Sunana Zaina Usman Gwamna, ni barista ce kuma ni 'yar jarida ce.
To, barka da zuwa cikin shirin Mabuɗi.
Barkanmu dai.
Sannan kuma ga wanda ba su sani ba ko kuma yau suka fara ganin fuskar Zaina, to Zaina ɗaliba ce mai sanin makamar aiki a nan, kamar yadda ta ce, kuma lauya ce, sannan kuma 'yar jarida. Muna miki barka da zuwa gidanmu.
Na gode sosai.
Eh, ke ba zama gidanki yanzu.
Insha Allah.
Eh, za mu buɗe ƙofa ne ta fuskar kallon abin da ya faru wanda ya kara da shafukan sada zumunta na wata budurwa da saurayinta, wanda bidiyon tsiraici ko kuma alfasha ya bayyana, wanda mutane suke ta Allah wadai, sannan wasu su ce laifinta, wasu su ce laifin shi, wasu su ce na iyaye, wasu su ce na mutanen gari, wasu su ce na waɗanda suka yada. To wannan muke son yawan buɗe a cikin shirin. Malama Badiya, bari in fara da tambayar ki. Wannan abin da ya faru na wannan yarinya da bidiyonta da saurayinta da ya bayyana nan, ba a kanta kaɗai nake son mai magana ba, muna son mai magana ne ta bature general terms, ma'ana gaba ɗaya a kowa ma kan kowa. Ya kika kalli al'amarin?
To gaskiya abu ne wanda baya da daɗi, kuma babu uwar da za ta so a ce ‘yarta ce ta faɗa cikin irin wannan yanayi. Sannan kuma ita kanta yarinyar, in aka duba, ita kanta bata so abin ya fita haka ba. Amma Kowa na da laifi, tunda ka ce general magana za Tana da laifi, yaron na da laifi, iyaye na da laifi, al'umma na da laifi, wato wanda suka riƙa yadawa.
Magana, eh, ai gaba ɗaya za mu farke komai.
Saboda na farko ita sirrinta ne kuma ta yarda da shi ne, bata tunanin abin zai kawo haka ba a yadda muka fahimci abin. Sannan kuma akwai laifin iyaye wanda a wannan zamanin kuma ba za ka iya kama su da laifi ba, saboda in sun yi iya ƙoƙarin su kan 'ya'yansu, 'ya'yan suna iya kunyatar da su. Don yanzu zamani ya riga ya kawo social media ɗin nan, waya ta zama bala'i. Za ka duba ka ga kana ƙoƙarin kakkare ɗanka, amma ya fi ka wayo. Za ka riƙa checking wayoyin shi da komai, ba za ka taɓa ganin wani abu rashin gaskiya, amma behind, daga baya za ka duba ka ga ashe akwai wani abu.
Musamman yadda yanzu akwai su irin app app nan da zaki gan su wanda ana ɓoye ma bidiyon ko hoton, kuma ga wayar tana hanka ba ka ga komai ba.
Kuma iyaye ba kowa ke da ilimin wannan ba. So dole akwai wasu abubuwan da za ka ba iyaye laifi, za ka ba kuma 'ya'ya laifi. So ita kuma laifin zan ce ya hau kanta tun farko, saboda da babu yardarta, da ba ma yadda za a yi hamma ya kai ga ya fara wani abu da ita.
Ta yaya? To ai kin san wani lokaci akwai irin ribata ta soyayya, ana soyayya ido ya rufe da sauransu.
To ai ita sai ta zama ita ba makauniya ba, duk abin da zai ruɗe ta a duniya ta zamto mutuncinta ya fi mata komai. Ta san wannan. So akwai wani abu da zamani gaskiya duk ƙoƙarin iyaye da suke yi kan 'ya'ya, akwai wani abin da ya fi ƙarfinsu.
Sai sun abu nan.
Ya fi ƙarfinsu sosai. So 'ya'ya yanzu ba abin da suke so duniya sai su sharholiya, kuma ba su ganin tsoron Allah a matsayin wani abu. Ba kamar yadda mu da muke iyaye muka duba muka san menene tsoron Allah, aka sa mana tsoron Allah sosai kuma muka riƙe. Mu muna iya ƙoƙarinmu, amma zamani shi ya zo ya ƙara gurɓata tarbiyyar 'ya'yayenmu.
Ga kamar yadda kike ga social media ta zama wani abu da ba na iyayen ba ne, na yaran ne.
Ƙwarai.
To bari in koma kafin mu dawo kan maganar da kike, zan koma ɓangaren Zaina. Shin a tunanin ki, kin ga kina harka da maganar aikin jarida, ke lauya ce, me ya kike kallon me isa 'yan mata suke tura ma samari ko kuma samari su tura ma 'yan matansu abubuwan da ya shafi tsiraici, wanda wani abu ne na tsakaninsu, me yasa yake fita a tunaninki?
Ni a tunanina, 'yan matan nan in sun shiga yanayin soyayyan nan da mazajensu, ba su tunanin, su suna ganin kamar at the end of the day za su auri wa'innan mazajen, so duk abin like za su iya masu komai da suka tambaya don suna soyayya.
Yau to bari mu dan ci birki nan kafin ki dan buɗa min wannan. Menene kaifin maganar cewa suna ganin cewa za su aure saboda haka za su iya yin komai?
Namiji ne zai zo wurin ki, zai ce maki yana son ki, ba a duk duniya nan ba wanda ya fi so kamar ki, yana son ya aure ki, yana tuna ke ma kina son shi kuma kina son ki aure shi. To tun ba a yi auren ba zaki duk abin da yake so zaki ga ke zaki iya mai don kina son shi.
Kamar yarda ta shiga kenan?
Ba ta yi auren ba.
Eh, shi ce yarda kenan?
Eh, ta yarda da shi sosai, tana son shi sosai, har tana ganin ita fa auren shi za ta yi, so komai ma za ta iya mai. So sometimes in akwai irin trust ɗin, ta yarda da shi sosai, sai kaga irin ko da ya kai ga irin magana a tura hotunan da ba su da kyau ko irin hotunan nan, sai kaga su ba su da matsala su tura hotunan don suna ganin already akwai soyayya tsakanin su kuma ba cutarwa tsakanin su, suna ganin ƙarshen ta ma aure za mu yi.
Hoto, eh. So wannan zai iya kawo hujjar cewa to tunda aure za mu yi, ai dan na tura mishi ba wani abu ba ne. Kuma to ina maganar rashin yarda, ta amince ta tura mishi, shi kuma ya fidda wannan yardar ko kuma ya kauda wannan yardar, ya bayyana ko ya tona mata asiri, a nan laifin na waye?
A laifin shi ne wannan kuma. Don ko a maganar dokan, a dokan Najeriya ya saba ma constitution ɗin Najeriya.
Kundin tsarin mulkin mu.
Eh, don Right to privacy ɗinta ya yi breaching ɗin shi.
Yanci na kaɗaici ko kuma a kare mata wani abu da yake nata ne wannan.
Sannan kuma ya ci mutuncinta, that is the right to dignity. So Yes, so already a nan ya saba ma dokan Nigeria na constitution da na Cyber Crimes Act da ya hana yada video da hotunan tsiraicin mace ko Ko na mutum ko ma waye, don ka tozarta shi, don ko ka sa a tsane shi ko wani irin abu haka nan.
Ya tozarta ta. Akan yanar gizo. Ko ɓata suna.
Eh.
To akwai dokokin da aka ware wanda suke tafiya da wannan, kila daga baya za mu iya jin su kenan ko?
Okay.
Eh, kila dan yanda akalla hukuncin ana iya daura mutane da wannan kowa za mu so mu dan ji wannan misali.
ana.
Ke a matsayin ki na bayan ke uwa ce, amma ba wadda za a ce ai uwa ce da ta tsufa an fita a yayi ba. Ke na tabbatar kina da kila yaran da kike kallon me suke iya yi a social media. Wane irin matakai ne ke kike yi, kike bi kiga cewa anya wannan yaron nawa ko yarinyar nan ta yaya zan yi ta gane cewa wannan abun akwai hatsari a cikin shi, kar ma ta yi nan? Ko kawai hanawa ne karfa karfa ya kamata ake yi?
A'a, ai yaran zamani baka musu karfa karfa. Kana bin su da yadda suke. Kana tafiyar da su, ka san ka zama abokin su, ka zama kamar cali calin su. In dai har kana so ka san me suke ciki.
Me suke. Wasa da dariya ne.
Wasa da ka zama cali cali, cali cali da kawai.
Su ɗauka ma kamar baka da wayo.
Eh, ka mai da kanka sakarai a wannan zamanin da zaka yadda zaka tafi da ka maida su abokanka. Ka gani yara na yadda nike musu, zan ji suna dan wani yare na Gen Z da wasu, "Ah, ku zo ku gaya min menene da Me kuke nufi kaza."
kuke nufi? Ka batar da ke.
Eh, idan na nima da naji nima sai in riƙa dan sassa musu haka. Dan ko irin gaisuwa yanzu, idan kamar yanzu ɗana da daga makaranta ko wani abu, maimakon ka san yadda yan da suke, zaka ji irin "Mama, ina wuni?"
Ina wuni.
Irin a dinga ah yo yo, irin ka dawo, mu kashe hannu, mu
Eh, akwai ko jiya na ji matata tana chop chop knuckle na ji sai kasance ta chop knuckle ce me kenan?
chop Mai chopping knuckles, mai snapping finger, mai juya, mai wane ne. Kuma in hira ta tashi in ce kai wai wace yar budurwa budurwa ke irin ɗan abu. To za ka ji labarurka iri-iri za a zo a gaya maka. So kai kuma a matsayin ki na uwa, sai ki kwatanta mashi, okay, to yanzu wannan zamanin babu abin da ya kai mutuncinka. To nan za ka yi chipping in.
Ka shiga magana.
Ka shiga maganar.
Ba tare kuma da sun ji cewa kamar sun yi laifi ba.
Yawa, kar ka gwada musu wai laifi suka yi. Ka gwada musu eh, zamani dama yana canja, addini dama na tafiya da zamani. So ka gwada musu cewa okay, you want to know irin wannan yadda za ka yi advising ɗinsu, how they will move forward, ko menene next step ɗinsu. To daga nan ma za ka ƙara gane shin wannan wani irin character gare shi.
Ɗabi'ar sa ma.
Eh, ɗabi'a, sannan za ka gane wanne ɗabi'a ke gare shi. Shin yaro ne mai yaudara? Yaro ne mai son mata? Yaro ne mai duk irin wannan abubuwan?
Za ka gane.
A lokacin za ki gane ke a matsayin ki na uwa. So haka za ka gane cewa wannan yana da tendency na abu kaza. So sai ka ɗauki matakin da za ka magance wannan abu.
To kenan idan mutum ya bi haka, kina ga ya isa. Dama tambayar da kisa miki ta gaba kenan cewa iyaye suna sanin abin da ke faruwa da 'ya'yan. To idan suka gane, ya isa ya dakatar da hulɗar da zai ɗauki wayar shi daga shi sai budurwar shi, yana ɗaki ya ɗau wayar shi, ita ma tana can gida, daga ita sai wayar ta, siya abin da za su yi. Zai iya sa wannan hirar da za ku yi har ya gane cewa bai kamata ya yi wannan ba?
Zai gane. Ai kowane ɗan adam in dai ya mallaki hankali, kai ko daga yaro, yaro ya san daidai, ya san ba daidai ba. Yaro tun daga shekara 1, wani lokaci yaro daga shekara 1 zaka ga zai je wani abu har yana kallon ka.
Eh, yana kallon idon kai.
Ya san daidai, ya san ba daidai ba. So balle a ce yaron da ya fara girma ya mallaki hankalin shi, ya san daidai, ya san ba daidai ba.
Kila sha shida, sha bakwai, 20.
So wannan abin ke uwa da zaki ƙoƙari ki sa ma yaron ki. Kuma kaga dole dama tunda mu musulmai ne, zaka sa ma yaron ka tsoron Allah ko da baka nan. Ya san cewa Allah na kallon shi, ba wai kai kake kallon shi ba.
Wani.
So in ka sa mishi wannan, ka gaya mishi Allah fa na kallon ka, kuma ga abin da Qur'ani ya ce, ga abin da sunna su fiqhu duka suka yi, wanda ka riga ya kana ka sa su Islamiyya sun san wannan abubuwan. So wannan abin shi zai taimaka. Kai kuma ka zo a matsayinka na iyaye, ko in ce uwa, haƙƙin da Allah ya baka kana ƙoƙarin ka sauke. To wannan abin zai rinka sa ko da shi daga shi sai ita a ɗaki suna Waya, akwai wani abin da zai riƙa shigo tunanin shi na cewa, kai, wannan abin da nake ba daidai ba ne ba, kuma Allah fa na kallo na.
Bari in shawo kan lamarin.
Eh, bari in sa limit to wannan abin.
Iyaka.
Iyaka. So wannan abin shi ke ƙoƙarin ya taimaka wurin yara. Amma wasu iyaye zaka ga cewa su ba su ma da lokacin duba wayoyin yaransu. Ba su da lokaci, wasu kuma ba su san yadda za su
Wani ya kuma ba su ma san shi za su
iyaka kawai ya kira waya, ya ɗauki waya, ya tura message, iyaka abin da ya sani kenan. Amma wanda zai san cewa, okay, me wannan abin ke nufi, wannan ka je ka shiga wannan app ɗin ka ga me wannan app ɗin yake yi, ka shiga duka, kaga yara na
Tunda yanzu duk Android sun nan ne da iPhone da waye, duk su ne suke da wannan app ɗin.
Yanzu yara na gaba ɗaya duka akwai accounts ɗinsu akan wayata. So ko da ba ni kusa da su, ina monitoring abin da suke duba.
Suke yi.
Da na ga wani abu negative, zan je in same ka. In ce, okay, menene ke faruwa?
Ya na ga an min email.
Ya na ga an yi kaza, me ke faruwa? Okay, kamun bayani. Ba wai zan gwada laifi ba ko a na ga kin shiga kaza.
Ba, eh, ban gane ba.
Ban gane ba, menene irin Eh, me zaki da shi?
Me ake da shi?
Koko na ga kin yi downloading abu kaza, menene haka?
Me wannan?
But amma ka san yara kuma dabara gare su. Suna iya zuwa su creating wani kuma account wanda kai is not linked to wannan account ɗin da ke wayarka.
wannan Wayarka. Bari a ce za a yi parental guidance a turo maka.
Yawa, so dole wani abu sai ka yi taka tsantsan, wani abu duk dabararka baka iya gane ma yaro.
Sai hankali.
But main abin da zaka koya ma yaronka is ya ji tsoron Allah.
Shine number one.
Shine number one abu.
Za mu dawo kan wannan magana ta tsoron Allah ita ma.
To.
Barista Zaina, yawancin wannan abubuwan, duk ƙasar duniya tana da hukunce-hukunce masu zafi akan wasu abubuwa da suka shafi irin wannan. Shin a Najeriya muna da irin wannan dokoki masu zafi?
Akwai masu zafi. Don in, for instance, namiji ya yaɗa bidiyon na mace ko na mace ta yaɗa bidiyon namiji da irin tsiraicin shi ke nunawa, in ta kai shi ƙara ko an kai ƙara kotu, kotu za ta iya ba da hukuncin a 3 years imprisonment ko ya ba da fine.
Tara kenan.
Eh.
A ci tare shi.
Eh, ko ya ba da fine, ko ita za ta, ko duk wanda aka ma laifin zai iya claiming damages.
Ya nemi diya kenan.
Yes, haka ne Dokokin.
Dokokin. To kin ga kenan ba za a ce ba doka, bari a ce mun sa mutane. To misa a tunanin ke ma ai matashiya ce.
Eh.
Misa matasa ba su cika, tun daga ki matashiya kuma masanar shari'a yanzu misali. Misa matasa ba sa tsoron dokar?
Ni ina ganin ba wai ba su tsoron dokan ba ne.
To ba ta aiki ne?
Wa'insu su ma ba su san akwai irin dokunan nan ba, kuma wa'insu, like matan wanda aka yi ma laifin, ba su zuwa su kai ƙara.
To a wani lokaci suna cewa kamar tonon asiri
Ko kunya, eh, ko tonon asiri.
Ko ɓata suna.
To amma kuma in ba a hukunta irin mutanen nan, ai ba za a samu sauƙi ba, don in ai making one person a scapegoat, aka kai shi ƙara, aka kuma Yes, kuma aka yi imprisoning ɗin shi ko aka ba da Za a samu sauƙi, don wa'insu za su ga abin da aka yi.
Aka ga misali. Tarar. Cewa shi ana ɗaukar mataki.
Ehen, so za su daina yin irin abubuwan
To kina ga misali in zaki ba ma 'yan mata da samarin ma, tunda a wani lokaci zaki ga abin ya tafi duka wai sun ne gaba ɗaya guda biyu. Idan zaki ba mata da samari shawarar cewa in wannan abin ya faru ya za a yi, ta wani mataki ya dan akwai dan rukunai kamar matakai ɗaya, biyu, uku da za su iya bi wajen ganin cewa sun nemi yadda za su ƙwace yancin su? Wani ma zai ce, to ina na ga shari'a, ta ina zan fara? Wani bai sani.
Na farko, police. An ce police is your friend. Duk wanda ya tsinci kanshi a irin wannan situation ɗin, first things first, zaka je wurin police ne. In zaka je wurin police ka ba da ƙara, gashi gashi abin Iya, ka shigar da ƙaran abin da aka ma su.
Ka shigar da ƙarar.
Kuma police za su yi investigation, daga nan za a kama duk wanda aka kama da laifi, a kai shi kotu.
A ciki.
Eh.
Eh, to amma yawanci zaki ga cewa wani lokaci kamar kila jawo da duk wanda yake da abin tofa zai iya free. Za a iya mun abu, in je in kai ƙara, amma sai in dinga tunanin kila wanda ya mun abin nan ma ya ma fi ni arziki, na kai shi police station, da ya fi ni connection na hanya kenan kamar yadda kace, sannan kila ga kuɗin da zai iya ɗaukar lauyoyi, manya lauyoyi, ya ɗauko ku ya ce ku zo ku kakkare ni.
Ka
Wannan ba abin duba ba ne?
To maganan lauyoyi, akwai lauyoyin da eh, da gaske sai ka ba su kuɗi da yawa za su zauna ma case, amma kuma akwai wa'insu lawyers ɗin da suke irin ma cases ɗin kamar mu mata a ƙungiyarmu na lauyoyi FIDA da wa'insu other branches, akwai wa'inda suke irin cases ɗin nan pro bono. Su so suke ma a kawo masu irin ƙarar nan su kai kotu for free, za su yi aiki, za su taimake mutum har duk inda ƙarfin su ya ƙare, don suna ganin ana ma mata irin abubuwan nan sosai kuma ba a karɓan masu 'Yancin su. So akwai irin ƙungiyoyin lauyoyi na mata musamman, suna irin suna ba da services ɗinsu, legal services for free.
Ah, kama kyauta kenan.
Yes.
Kamar da suke cewa kamar pro bono ne.
Yes.
Oh, to.
Amma Najeriya
To yawa, to Hajiya, ko to kin ga in kika kalli wannan, za a ce ga dokar gashi, amma kila yanda za a bi matakanta. To amma ta ɓangaren da na fi kallon, misali inda zan so in ji ra'ayinki a kai shine, idan an yi, wasu suna ɓoyewa, kamar yadda ɗazu Zaina ta ce, wasu suna ɓoyewa ba su faɗa ba saboda tonon asiri ne, wasu kaza. Ke ya kike kallon wannan? Ya za a yi mutum ya fito, mace ko namiji, ya fito kai tsaye ya ce an min kaza, har a bi masa hakkinsa? Ke a matsayin ki na uwa misali, Allah ya kiyaye, sai ya faru da wani abu da ke da control ɗin, ki ce ke zo mi magana, ya za ki ba da shawara in ke uwa ce?
To, na farko dai yadda ƙasar take za a duba. In ƙasa ce mai adalci, shine abin da za a fara dubawa kenan. So kowa riga ya san Najeriya ba doka.
Akwai doka, amma dai ba abin ta yadda ya kamata ko?
To ba doka kenan.
Eh, saboda mutane suna tunanin cewa mutane an kai wani zamani da kowa yake ganin cewa ina da kuɗi zan yi abin da na ga dama.
Kuma ba wani abin da za a
iya. Amma kuma ana kama ana kaiwa kotuna,
ana abin da nake son in ce
za ka ga cases kana ji.
Amma in ka duba ka gani, yawanci za ka ga daga ƙarshe me yake zama?
Sulhu ma za ake taruwa lokaci za a ce za a yi ko?
Za a yi sulhu.
So kaga wani lokaci ba amfanin ma.
In sulhu ya tafi, a matsayin kin lauya, in yanzu muka samu matsala aka zo aka yi sulhu, sulhu ya isa ya wadatar da maganin wannan matsalar in an same ta, koko dole kawai sai an yi hukunci ya kamata?
Shi yasa aka ce sulhu, in ke kin yadda za a yi sulhu, to sai a yi sulhu. In wanda aka yi ma abin bai yadda ba, ba za a yi sulhun ba, sai a kai ƙara kuma a samu mata haƙƙinta a kotu.
A gaba.
Amma ni ban taɓa ganin an kai irin wannan case ɗin ba har an yi winning. Ban taɓa gani ba a Najeriya.
Matsalan
ina yawanci dai yana kagewa a hanya.
In ka duba kudu ma ana yi.
kowane
Kudu ana yi. Ba mu taɓa ganin an ce an kai kotu an yi waye an yi waye.
To ana yin nasara, kun guje kotu kuna yin nasara irin wannan, ana akwai wanda za ku samu su yi nasara?
A kai ƙarshen kowane case a Najeriya, dama muna da wannan matsalan. Ko normal case ka kai, kafin a kai ƙarshen ta sai an sha wuya. Amma akwai irin cases ɗin da ake regarding ɗinsu as very serious haka nan, sai ka ga irin su, eh, so su ana sauri, criminal matters. Akwai abin da ake ce ma Administration of Criminal Justice Act da aka yi enacting in 2015.
Ita me take yi dokar?
Shi ya ƙara sa irin in akwai criminal matters, akwai yes, criminal matters, irin a yi gaggawan
abin da ya shafi a gaggauta yanke hukuncin laifuka.
Yes, ma criminal matters. So wannan zai ma iya sauka a cikin criminal matters because in dai it's also ya saba ma dokan Criminal Act ba, Criminal Code, sorry, Criminal Code in Nigeria. So irin wa'innan cases ɗin da criminal matters, so akwai irin gaggawa a solving ɗinsu, A warware su.
a warware. Na prison ne ya tafi, in nan tara ne a ci tara kenan.
Ni kuma ina ganin again, ba wai ba a samun solutions ba ne in an kai court. Ba a ma samun, wallahi mutane ba su ma son su fito su ce an masa
Da yawa suna akwai al'ada cewa idan yanzu budurwa ta fito ta ce ga abin da aka yi, kila ki ɗauka wannan ita a social media da ya fito ya bayyana ne, sai wani zama bai bayyana ba, an yi shi a ɓoye, sai wani ya ci zarafi da sauransu, sai ka ga an ce to ai yanzu in ka zo ka tona aka ce wancan an mata fyaɗe, tana iya rasa miji a shi ma wannan, to shi wannan ya kamata a yi da irin wannan.
To shi wannan
Ya kamata uwa iyaye su ɓoye saboda wannan a tunaninki?
Akwai wani abu ne wanda ko ba daɗe ko ba jima zai fito. Tunda ta yiwu kila akwai wani yarjejeniya tsakanin shi da ita, ko yana neman ya ci zarafinta. So gara tun farko ko menene ka faɗi gaskiya. Ka faɗi gaskiya kan abin da ya faru, saboda baka san menene wani hukunci Allah kuma zai maka ba.
Ko da abin ya fito
Ko da abin ya fito. Ka faɗi gaskiya, ka tsaya kan gaskiya.
Tunda in ya fito za a ce ai dama ta taɓa faɗa ko ya taɓa faɗa ko iyayen
Ko da ya fito aka ji, za a ce zai ce ai an taɓa gaya mishi. So ba wani abu ba ne ba. In dai har shi wanda zai fito auren nata yana son ta tsakani da Allah, ba zai damu.
Ya ma kamata ya taya ta yaƙin.
Eh, ba zai damu da wannan ba.
Ya na gane.
Ba zai damu.
Idan muka koma, akwai maganar tsoron Allah da ɗazu kika yi wanda nake son in yi magana. Idan shirin rediyo da talabijin da podcast irin wayannan misali, Za ki ga musulmi zai saurara, Kirista zai saurara, Buddhist, Buda ko mene ake cewa, 'yan Buda, 'yan kowa da wanda ma ba shi da addini zai iya sauraron ka. Sannan akwai 'yan boko, ko in ce akwai waɗanda suke ikirarin sun waye. Zai iya kallon ki, sai na kalle ki ni ki ɗauka ina saurare ni irin wanda ina ta na waye, jikina jikina ne. Sai na ce kila bari in tura tambayar wurin wannan matashiyar inji ya ce kafin ki shigo ki bata shawara ko ki ba mu. So sai na ce miki, Zaina, da Allah kuna ta wani maganan wai tsiraici tsiraici, to ba jikina ba ne? Dan na yi abin da na ga dama da jikina, ni da saurayina, ina ruwan wani? Kuma in ya fito ba sai dai kawai mu je mu tafi shari'a da shi ba. Saboda haka masu son su ce ba za su daina tura irin wa'annan bidiyoyin bai ce ai jikina ne, in na ga dama zan tura, in ya fito sai me?
To su irin wannan ai ba victims ba ne su. Tunda already sun ba da permission, sun ba da consent ɗinsu. So duk abin da ma ya faru, especially in ba su da matsala da shi, ko da wa'insu ma they don't care ko an saka irin videos ɗin nan. So ba za a sa mutum dole dole a ce mai dole sai ya kai ƙara kotu ba, don shi bai ganin kamar an mai laifi.
To amma a halayyar, ya za a yi mu magance irin halayyar a tunanin nan da suke da shi na cewa ai jikina ne, saboda matasan mu ku da ke uwa misali ya ce ai kar su koya, yaran mu su dinga tunanin a to ai wani abu ne dan jikina zan yi abin da gana da jikina. Akwai inda za a yi mu shawo kan yaran mu su gane cewa idan ya faru kamar yadda ta ce ga laifin, amma kuma in ta ba da dama ina laifi yake? Ya za a yi a nuna ma yara kar ga yanda za a yi su gane cewa masu irin wannan tunanin cewa jikinka jikinka ne, me zai iya biyo baya?
Shine kamar da na faɗa ɗazu. Tsoron Allah, ka fara gina yaro ko ɗanka bisa ga tsoron Allah. Shine number one. Ka gwada mishi cewa Allah fa na kallon ka, ba iyayenka ba. Idan ka fara yin wannan, Allah zai taimake ka. Shiga tsoron Allah za ta taɓa zuciyar yaro. Kuma yaro yana ganin kana practicing, tunda musulmai ne dukanmu, yana ganin ka kana yin addini. Kuma yau da gobe yana ji, yana zuwa islamiyya, ana magana, ana ce abu kaza ba kyau, ba kaza.
Ko su Kiristoci za ki ga akwai ka'idoji da dokoki na addinin.
Duka Kiristanci na da ka'idojinsu, musulunci na da ka'idojinsu. Kuma ko da kiristan ne, ai sun san suna da dokokinsu wanda su ma daga Ubangiji ne. Kuma sun san akwai abubuwa da yawa wanda aka haramta. Kuma wannan yana daga ciki.
Da yawa ma sun yi kama da abubuwan da an haramta musu an haramta mana.
So su wa'annan masu gwada cewa wai ko da jikinsu ne ko na abu, suna dai da addini, kuma sun san abin da addininsu ya faɗi, kuma sun san daidai, sun san ba daidai ba, kamar daga farko yadda na faɗa. In ka yi daidai ka sani, in ka yi ba daidai ba ka sani. At the end, wannan wanda yake gwada cewa eh ai nashi ne, bai damu ba bai, at the end in ka koma za ka duba ka ga in ka tafi ya tafi ƙarshe ƙarshe ko girma ya taho, zai yi da ya sani. Sai wani abu ya shigo cikin kanshi na da ya sani, ko girma ne ke kawo wannan stage ɗin ya gane cewa irin me yasa yi kaza, ko irin da ya sanin abin nan, eh, abin nan da ya yi irin kai ashe ba haka ya kamata ya yi ba.
Ya ce me yasa na yi kaza? So a guji nadama. Akwai, kafin mu ci gaba, barista, akwai saƙon da muke da shi cikin wannan bidiyon da kika yi, wanda ɗan gajeren bidiyon nan da kika yi mabuɗi na kan irin wannan magana da muke, wanda shine ma ya sa ina can na ce wa Umar ya kamata ka shirya mana mu tattauna akan wannan cikakkiyar hira. Wani Yusuf Jibrin Usman ne ya ce, bari in ɗana gilashi na ko? Yawa, ya ce duk abubuwan da suke faruwa ba komai ba ne ya jawo su illa iyayenmu mata, duk su ne silar lalacewar komai ta fannin aure, domin sun mayar da 'ya'yansu hannun jari, ba sa duba mutanen kirki ko cancanta wajen ba da aure. A yanzu an kai matsayin da duk mutuncinka da riko da addininka na musulunci ko ma ba na musuluncin ba, za mu kara mashi da wannan, idan ka je neman aure, tataccen ɗan iska mai kuɗi, a yaƙuri da kalmar don haka ya rubuta, mai kuɗi ya fi ka daraja a wurin iyayen wannan yarinyar da ita kanta yarinyar ma da kuke soyayya da ita. A koma kuma tsarin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen harkar auratayya, a bi doka a zauna lafiya. Haka Yusuf Jibrin Usman ce a cikin Facebook, cikin ɗaya daga cikin Facebook ko kamar Facebook ne aka Umar ya turo mana shi wannan maganar da yi. Abin da ya sa muka ɗauko wannan saƙon shine ya ce iyaye mata, ina aka bar mazan?
To, Mostly gaskiya iyaye mata ne.
Ko haka ne iyaye mata ne? Me yasa?
Saboda iyaye mata su suka fi zama da 'ya'ya. Baba zai tashi ya fita ya tafi neman, ya tafi ƙwadago, ba zai dawo ba sai da rana ko da yamma ya dawo. Lokacin duk wani al'amari na gida kowa ya riga ya dawo gida. Baba ba zai san 'yar shi ta fita ba, ba zai san sadda ta dawo ba. Shi dai sadda ya dawo kowa ya riga ya dawo gida. So in dai ba a ce da daddare ba ko saurayinta ya zo, shine lokacin zai ji ta fita ba ta cikin gida. Amma duk abin da yarinya za ta yi da sanin uwarta. Kuma iyaye mata abin da suka maida yanzu, idan ana samun kwaɗayayyun iyaye mata wanda su ba abin da suke so sai dai abin da 'ya'yansu za su kawo musu, kuma ba su damu su ga abu mai tsada a hannun 'ya'yansu ba su yi tambaya, sai su maida shi cewa ai dan yana son ta ne ya yi mata kyauta, kyauta kuma ba wani abu ba ne ba. So ba haka abin yake ba. Shi yasa ake so tun farko ku a matsayinku na iyaye ku wadata 'ya'yanku mata da duk abin da suke buƙata, wanda ba za su yi sha'awar shi wurin wani ba, kuma ba za su je su roƙi wani ya ba su ba.
Ai, ke sai a wadata su. To amma kuma mafi yawanci a ƙasar Hausa ko ƙasar nahiyar mu ma, kusan a Afirka ma generally, in kai magana mafi yawanci mata su suna gida ne, ba masu da kuɗin da za su kashe, bare su kashe ma yara. Ta nan nake ganin cewa ƙila maza za su iya faɗowa, haka ne?
Shi ne ai. Ta nan wurin ne mazan da za su zo su ce suna son yara. Ta nan ne wannan abin zai faɗo, tunda ita tana cikin peer group ɗinta. Tana ganin yadda Yawa, sa'o'inta.
Cikin sa'o'inta.
Tana ganin yadda wance take, yadda wance take. In bata kai zuciya nesa ba, kwaɗayin wannan abin zai shiga. Daga nan sai ta fara ganin ita ma ta isa ta kai ta samu wannan abin. Daga nan sai roƙo ya shiga. Amma ka gaya min yanzu, idan yanzu ‘yarka za ta fita, ka sai mata takalmi mai kyau, ka sai mata jaka
Mu ɗauka irin 'yan takalman roba nan, 'yan Crocs Crocs nan da aka sai dan Crocs nan kowa ya siya ya saka, kila ita tana so ta sa.
Ita tana so ta sa amma ba ta da hali, ba ta san yadda za ta yi ta samu ba. So za ka ga roƙo ya fara shiga.
Kila ta tsoron da za ta yi baba da mama magana a sai mata ba.
Maybe kila ko tana tunanin baban bai da hali, amma ce ma yana da hali ya ƙi yi.
Akwai masu tsoron ma su yi magana da shi da
Eh, so amma idan ka wadata mace, duk macen da zaka wadata ta da abin da ya kamata ka wadata ta a mace a zamani, tunda addini na tafiya da zamani, ba yadda za a yi ta je ta ce tana son wani abu.
Bari mu wata wannan tambaya, bari in wurga ta nan. Ah, ke matashiya ce, yan kuna cikin kila 20 ɗinku, 30 ɗinku. Bayan mun bi, ni uba ne, ita uwa ce, mun ba yaro duk abin ko yarinya duk abin da take buƙata. Ya za mu yi da fitinannu? An ba ta komai ɗin amma fitinanniya ce.
Wannan to.
Me ke faruwa a nan? Tun da akwai marasa jin magana.
Eh, gaskiya. Wa'insu su da yawa, ko yanzu ni da nike haka akwai peers ina da zaka ga Babansu ma na ba su komai, irin komai a gida ana masu, amma still kwaɗayin nan suna zuwa waje don wani ya masu ko wani irin kawai dai ina ganin wannan kuma.
Irin sa'o'i. To su da yanda ya kamata mu yi da su irin wannan mun gane shi ne tambayar tawa. In fitinanniya ce, to ta ina zan bullo mata? Na mata komai, kila hatta hoda ko jan bakin za ta sa sai ina sai mata shi. Ko takalminta ko rigarta, komai, kila dan waya ko kwamfuta ce tana so, duk in sai mata. Amma sai ta fita, ya ya kamata in bullo wannan ta gane mutuncin kanta din da ba za ta iya banzatar da shi har irin wannan abin ya iya faruwa ba?
Wannan ina ganin tun a tasowanta ya kamata contentment ya kamata ana koya Yawa, ana koya masu contentment tun suna ƙanana, kuma ba kullum ba ne ta zo ta ce tana son abu zaka bata.
Wadatar zuci.
Ya kamata ana duba important things din, ba komai ba ne in ka saba mata da ana bata ana bata, duk da baka bata ba ta je waje ta nema. So I feel like ya kamata akwai balance.
Hajiya, za mu da maganar ki.
Contentment ai shine tun farko din. Yadda aka maka tarbiyya, kai ma kai passing in shi on ka.
Wadatar zuci, ko da ka bata bai isa ba, sai ta ƙara da wadatar zuci.
Eh, ka ƙara kwatanta mata cewa wannan rayuwa komai sai a hankali, you can't get everything, baka iya samun komai duka. Tun farko ne, kamar yadda ta faɗa, tun farko ne kake koya ma yaro wannan ɗabi'a. Inda wannan rashin contentment ke tasowa, kwaɗayin iyaye ne mata. Kuma da yanayin yadda
Sai mata ta samu abin kila har ta samu uwar ko
Haka ma ake yi, zaka ga yarinya za ta je ta samo Wani abu waje, har ma uwa wai sai ka ji tana
Akwai fim ɗin da yanzu haka bana son faɗi sunan su kan musu talla. Shi ma haka yake ta yi.
To, yau Yau me kika dan samo mana? Haka zaka ji uwa tana tunani, tana tambayar yarta, irin yau me kika samo mana, yau baki samo mana dan abu kaza ba? So akwai tarbiyya da upbringing, yadda ke uwa, yadda ke kika tashi da irin gidan da kika tashi. Duk gidan mutunci da kika tashi, ba yadda za a yi a ce irin wannan abin ya faro miki in dai akwai tsayayyen uba ko tsayayyen uwa. Ka duba ka ga duk a cikin society in nan yadda muke, ka duba yadda abubuwa ke faruwa. Duk wanda zaka ga background ɗin shi, ka ga yana wani abu, zaka ce a dama ai zai aika. Amma wani kuma a ce sai a ce ko in yayi laifin sai ka ce, ah, ya aka yi?
Yayi me haka abin ya faru?
Ya aka Yadda ka san background ɗin shi, uwar shi da uban shi, sai kai ta mamaki.
Sai ka ce, "Ah, wannan abin mamaki."
So akwai wani abu da peer group Yana jawowa, ba iyaye ba.
yana jawo. To kar mu tuya mu manta da albasa. Akwai wata matsala guda ɗaya wanda mafi yawancin mutane a duniya sun yarda da shi. Cewa yo Allah, kazan nan da ya faru, kamar da kici sai a yi ta mamaki. Akwai abin da mutanenmu da yawa suka yarda, sai su ce maka ai tsautsayi ne.
Ko kaddara.
Ko kaddara. Ta ina tsautsayi da irin wannan kaddara za a ce ai tsautsayi ne, Allah ya kaddara? Ta ina za mu kauce wa wannan, ya zama cewa mun guji wannan tsautsayin da zai iya zuwa mu ce mashi tsautsayin, kila kuma bayan kamar yadda kuka yi shimfiɗa, kila akwai matsaloli da suka taso tun farko?
Kiyayewa.
Ta yaya zan kiyaye?
Kiyayewa tun farko. Shi yasa aka ce number one abin da musulmi zai fara yi ma ɗanshi shine ya nemo ma ɗanshi uwa ta gari. Wannan uwa ta garin da ake magana ba wai maganar wasa ce ba. Magana ce ta Ubangiji wanda in ka nemo ma ɗanka uwa ta gari, ka riga ka yi solving kai problem ɗinka a matsayin ɗa namiji, yadda aka ce in ka auri mace ta gari ka yi solving rabin addininka.
Addininka.
Duk uwa ta gari in ka same ta, ita za ta yi ƙoƙari duk iya ƙoƙari ta ga inda ɗanta ya kai ga tarbiyya.
Ya kai.
Ko da za ka ga baban bai da wai tsatsauran ra'ayi, amma za ka ga wata uwa tana da tsatsauran ra'ayi. So wannan abin kiyaye wannan tun farko, kai namiji ka neman ma kanka, ka neman ma 'ya'yanka uwa ta gari. Ba Ko da baka nan, baka nan ka yi tafiya ko baka, in dai baka nan, ka san cewa 'ya'yanka a in safe hands.
Ko da baka kusa za ta kula. Suna killace.
Suna killace, ka san babu wani abu, za ta tsaya tsayin daka kan tsarewar tarbiyyarsu da komai. Amma in baka samo uwa ta gari ba, na farko kana haihuwa 'ya'yan nan, akwai jininta a jikinsu, za su ɗauko wata ɗabi'arta.
Ka rasa daga ina abin ya fito.
Ka rasa daga ina abin ya fito. Na biyu, ta zama sakare ko shashashar da ba abin da ya dame ta. Banda duniya ba abin da ya dame ta. San abin duniya ba abin da ya dame ta. Hankalinta ba kan 'ya'yanta suke ba. Hankalinta na yanzu kan social media, hankalinta na kan duniya, hankalinta na kan yadda za ta fito cikin abokanta ta gwada ita wance, ta yi barazana.
Ta barazana.
So ba wannan ne gabanta ba. Wannan tana ma kallo kila ta bar maka kai kai.
Kai ka kula.
To me aka ce? Tarbiyya tana wurin uwa, tana hannun uwa. Yau in ɗa ya zama na kirki, zaka ji ana ɗan uban shi. Amma ɗa ya lalace, zaka ji ana ai uwar shi ce.
Shi ma ba zai ga yana faɗa haka.
So tun farko ka kiyaye. In ka kiyaye, ni ina tunanin duk wannan abubuwan idan da ana kiyayewa, abubuwan rayuwa yanzu da sun rarrage. Amma negligence ɗin iyaye, most mata, shi ke kawo duk wannan abubuwan.
Eh, ai, to bari mu koma wurin Zainab a matsayin ki na wadda ta san shari'a misali. Ta ina gwamnati ko shari'a za ta daɗa shigowa a cikin wannan al'amarin ya zama cewa an samu datsewar al'amarin? Saboda akwai wasu abubuwa da za ki ga mutum ne yake aikata fyaɗe. Amma idan ya je ƙasar Turawa da dokar fyaɗe take da mugun zafi, yana zuwa sai kiga kamar an yi resetting ɗin shi, ba zai iya yi ba. Nan zai iya yin fyaɗen ya ce ai na ga tsiraicinta ta buɗe riga ko bata sa kaya mai kyau ba, saboda haka sai ya je ya aikata wannan ɓanna. Amma in ya je inda kuma ga can rabi duk suna tafiya rabin su tsirara, amma ba zai iya yi, ko kallon ta na kirki baya iya yi. Ta ina doka za ta taka rawa wajen ganin cewa wannan abun ya zama an daƙile shi? A tunaninki, a matsayin ki an ce yau ki mana doka, me za ki ce?
Dokan zai already akwai dokunan nan ina gani, amma dokokin, but I think society ɗinmu ne matsala.
Dokokin ba Ta ina?
Yanzu ko a addinance aka ce namiji ya kar ya ma na mace kallo sau biyu, a yi lowering gaze, amma ba a yi. Komai da komai, duk abin da ya faru ana neman kawai a ga laifin na mace ne, mazan ba su kiyayewa. So ni ina ganin kawai society din ne yanda ake yanzu, kawai namiji zai iya duk abin da ya ga dama.
Wasu suna zargin cewa mata sun mai da kansu object, wato wani abu da zaka iya ɗauka kamar wani abin ƙawa da zaka iya ƙawata shi ta hanyar yadda suke kwalliyar su, kamar yadda ɗazu nake misali, kwalliyar su, shigar su, fitowa a social media, a yi raye-raye, a juye-juye. Akwai wanda ma na ga kwanaki a social media din yana maganin cewa yadda mazan ke killace yanzu jikinsu, to matan su a social media ma ba sa killace jikin haka. Wannan yana da nasaba da ya ja a yi musu matsala su samu matsala?
Shi ne Ai matsalan yanzu, ai ba ruwanka da duk yanda na mace take da rayuwanta.
Tambayar kenan.
Don ko an tashi, in ma a musulunce ne, an tashi gobe kiyama kowa da yanda za a mai hisabi. Ba ruwanka da yanda take rayuwanta. That doesn't mean din tana sake gashin da tana buɗe jikinta, that gives you the right to go and ko ka ɗauki hotunan ta sani ba sai ka yaɗa a social media.
Kai fyaɗe ko
Duk wannan ba right ɗin da you have, ko a musulunce ba ka da right ɗin nan.
To yasa ba a cika samun a ga mazan ne aka yi wa haka ba, a ce ai ga wata ta fito da bidiyon maza? Me yasa ba
Saboda mata na tsoro. Mata na tsoron me zai iya je ya mata. Tunda so dai an samu cases na Ya je ya samo acid ya watsa mata, ko ya sa 'yan
irin wannan. kaza sun
Banda haka ma.
Touts, an je an mata duka ko an karya ta.
Ko fyaɗe ko wani abu.
Irin suna Mata na da wannan tsoron. Tunda namiji ya fi ƙarfin mace. So mace na tsoron wannan abu, kada ya je ya mata kaza, kada, to akwai wannan tsoron. Amma da da yawa zaka ga su ma za su riƙa fiddowa. But amma wannan fear din shi ke hana mata su riƙa fitowa.
Na da kar illa. Haka. Kuma mafi yawanci ina ganin kamar misali kila to za mu iya cewa kenan amincin matan ya fi na mazan ne yawa ko yaya?
Abin da nake son in ce
Mace ta fi amana.
Din ko in ana soyayya, na mace nata yafi tsakani da Allah. Namiji zai iya zuwa ya ce maki yana son ki, amma deep down ba wani son ki yake, yana son yayi deceiving ɗinki, yana son abu a wajen ki.
Ita kuma duk ta ruɗe gaba ɗaya, tana son
Eh, amma ita tana tunanin yana son ta, kuma ko bai son ta.
Tunda shi zai daɗin bakin ma kafin ma a irin wannan bidiyon da sauran, ai shi zai daɗin bakin ko.
Mata sun fi amana. Mata sun fi riƙe amana. In suna son abu, za su riƙe abu tsakani da Allah. In za su yi abu, za su yi abu tsakani da Allah. Me yasa Muammar Gaddafi ya riƙe mata a matsayin masu tsaro?
Suna ta kula da shi da sauransu.
Saboda suke da amana. Ya duba ya ga babu cin amana.
Ba za a iya zuwa haɗa kai da su ba.
su iya a yi mishi Kuma kaga ai yayi abu tsakanin shi da Allah mu ƙasar shi, kuma bai samu wani tangarɗa ba. Amma yana tunani inda da akwai namiji, da kila wani abu ya faru tuntuni.
Ya kila tuntuni sun daɗe da yin abin da suka yi.
So mata an sama muna da amana. Duk abin da idan ka ga mace ta bijire, ta gwada cewa bata yadda kan abu ba ko wani, ka bincika.
So daga ƙarshe yanzu, bari mu fara da ke a matsayin ki na masanar shari'a matashiya, wace shawara zaki ba mata? Har ma mazan, amma musamman ma 'yan mata.
Farko ni ina son in ba mata shawarar cewa su kiyaye tun farko. Su kiyaye irin abubuwan ture-turen bidiyon nan, ba amfaninta. Ba kawai su da kansu suna tozarta kansu, so ba su kiyaye tun farko. Amma duk wanda ta tsinci kanta a wannan situation din, kar ta ji tsoron komai, ta fito ta nema hakkinta, ta kai ƙara, kar ta ji tsoro.
Tunda abin ya riga ya faru.
Eh, tunda ya faru ko, kar ta ji tsoro. Ba wani, akwai mutane da daman za su tsaya mata su yi mata faɗa.
Eh, musamman zaman social media da ta ce Social media yanzu ta ce kula za a ce cas.
Kina ciki ko?
Eh.
Eh, to bari mu koma wurin Hajiya Badiya, a matsayin ki na uwa, mece ce shawarar ki ga yara 'yan mata a taƙaice?
‘Yan mata kawai?
Eh, musamman su, saboda ai muna magana akan yanzu ai ita ce ta fada a matsayin wa victim din yanzu, ita ce ta fada cikin wannan matsalar, wanda shi sa muke ƙoƙarin ya za a yi 'yan matan su zama an kare musu mutunci akan irin wannan abu, su kuma kare wa kansu ma.
To gaskiya abin da zan faɗi shi ne su iya ƙoƙarin su yadda za su kiyaye. Kamar yadda na yi short reel ɗin nan na mabuɗi.
Bayani. Yau, eh,
Tun farko kar a fara.
Maganin kar a yi kar a fara.
Maganin kar a yi kar a fara shine mataki na farko. Kuma duk yadda kike soyayya ko kike tare da namiji, kina son shi. Kar ki bari son da kike mishi ya rufe miki ido. Saboda na farko za ki duba mutuncin kanki. Mutuncin kanki shine yau ko da kina tare da shi, idan baki aure shi ba, Wani zai zo, dole za ki aure. Balle yadda society in mu ta gwada cewa mace dole ta yi aure ta kai wani certain stage ko wani age, dole ne ta yi aure.
Wata shekaru, Wasu shekaru.
So saboda an matsa kan issue ɗin aure, za ka ga mata suna ƙoƙari ba za su tsaya su tantance shin wannan namijin red flag ne ko ba red flag ba.
Hatsari ne ko ba hatsari ba.
Yawa, to ba su tsayawa su duba su ga shi.
Ido ya rufe wanda yake aka mika takobi ya
Eh, kawai tana tunani eh kawai shi za ta aura ko waye, amma me ba abin da ya kai mutuncin ya mace.
Babu.
Babu. Wannan mutuncin shine number one abu ki farko ki duba shi, kuma ki saurari abin da mahaifiyarki kullum take gaya miki, in dai ta san addini kuma tana gaya miki gaskiya. Kar ki saurari wai peer group ko social media influence ko duk irin wannan abubuwan. Kar ki kuskura ki saurara. Babu masoyiyarki ta farko irin mahaifiyarki. Duk abin da zai shafe ki ya shafe ta. So abin da za ta gaya miki shine abin da kullum za ki saurara. Dan abin da muke fama da shi yanzu wannan zamani, sai ka ga wai yaro, ka haifi yaro, wai yaro ya fi sauraron abokan shi akan iyayen shi.
To ta nan sai in ce su ma iyaye ya kamata, kamar da kike faɗa, su yi hattara shiga cikin rayuwarsu sosai, su shiga rayuwar yaran, su san me suke, kamar da kice zaka iya wasa da dariya saboda ka shiga jikinsa.
Ka san menene Su shiga jikinka yadda ka ba su shawara kan duk abin da ke faruwa.
Su shiga jikinka.
Maganin kar a Kar a yi.
Kar a yi. Fara.
Kar a fara. Kar a fara. Kuma akwai wani abu da nake son in ƙara faɗa kan mu a kullum arewa zan ce, Arewacin Najeriya, shine kullum muna matsi aure sunna ne, ba farilla ba ne ba, but amma sunna mai ƙarfi.
Arewacin. Mai ƙarfi.
Ya kamata 'ya'yanmu mu kwatanta musu cewa, mu gaya musu yadda sunnan nan take. 'Ya'yanmu maza.
Maza musamman.
Mu ba su ilimin addini, musamman a zurfi cikin addini da su kan yadda addinin nan yake. Saboda da yawansu in ka duba ka gani ba su san ilimin addini ba.
Dan suke gargajiya ce.
Gani suke kawai irin kai zamani ne, irin bari kawai a abin nan, an manta da tsoron Allah, an manta da yadda addini yake. Saboda ai ba ma wai matan ne wani lokaci laifin sun ba. Akwai wata mace da gangan ma za ta tura maka, za ta tura videos ɗinta, is nothing to her, ba wani abu ba.
Haka nan ko baka tambaya ba.
Ko baka tambaya ba za ta tura maka, because ba a sa mata wannan Kunya.
Alkunyar da Sanin darajar abun ba.
kunya da sanin darajar kanta. Zaka shiga gidaje da yawa, zaka je ka iske ƙatti suna shiga ɗakin mahaifiyarta, bata damu ba tana da ko ɗaurin gaba ko ba cikin sutura ba, bata damu ba. So da yawa akwai gidaje da yawa da nake gani wanda zaka ga wai namiji wai zai zo ya sauko da kaya ko zai shiga ya ɗauko wani abu, ‘'ya'yansu suna cikin ɗaki, babu sutura, daga ɗan ɗaurin gaba ko an ɗan yi wani abu haka.
Sutura, eh. Yau irin ɗaurin ƙirjin da suke da zani.
Yau wato duk irin shi. So zaka ga tun daga nan wurin abin nan zai fara.
Akwai matsala.
Tun daga nan abin nan zai fara. Amma in ka kwatanta ma yarinyar ka cewa idan tana ma cikin ɗaki ta rufe, to balle ta ce ta shiga toilet, Balle ta fita waje.
Bare ta fita waje.
Ya kamata yaro tun daga shekara 5 ya riga ya san cewa ya rufe kanshi, ko da ya fito wanka daga cikin ɗaki, ko da shi kaɗai, ya koyi rufe kanshi.
Rufe kanshi, ya. Haka.
Akwai wannan yaro na ba is not a media matter, but yaro na tun yana shekara 5 ban ƙara ganin shi ba.
Ai to sai misali da yawan su ina jin yara duka maza ne. Ba zan iya tuna ko ɗan shekara 10 na ni ba zan iya tuna ran da zan ce ka gan shi gashi nan tsirara ka gan shi ba.
To ni shekara 5 idan na shiga zan cuɗa shi saboda ina tunani akwai datti a jikin shi, zan shiga in cuccuɗa shi mashi wanka.
Bai ma so.
Idan ya dinga ɗaukar moɗa yana watsa min ruwa, in fita, in fita, in fita, in fita.
Baya so. Saboda an nuna masa yana da daraja.
So kaga tun farko na kwatanta mishi cewa suturar shi ya mutuncin shi.
Shine wannan al'aura.
Yawa. So wannan abun ya girma da shi. So ke ma mace the same thing abin zai apply. So tun farko kai kake instilling wannan abubuwan a cikin yaro.
Na gane. cikinsu,
Yaro zai tashi da shi.
An gama. To gashi mun gangaro hira, ko in ce mun faɗi abubuwa da yawa, kuma na tabbatar cewa an tsinci abubuwa da yawa daga cikin wannan hirar da muka yi. Dole saboda lokaci mu haƙura a haka. Hajiya Badiya da kuma Zaina, na gode sosai da ku samu tattaunawa da mu a cikin shirin Mabuɗi. Sannan kuma ga maza da suke sauraro, tunda yawanci kan mata suka yi maganar shawarorinsu. Shawara ta ga namiji shine, idan kai namiji ne kana soyayya da budurwa, sannan kuma har ya zama cewa halin naka ba shi da kyan da dole sai ka sa an yi maka wannan, menene amfanin tona asirin abin da kuka yi shi a ɓoye? Menene amfanin zubar da mutuncinta da mutuncinka a lokaci ɗaya? Menene amfanin ka yi abin da wata rana zai iya bibiyar ka? Domin mai Bahaushe cewa yi alhaki kwikwiyo ne, mai shi yake bi. Jama'a, sunana Usman Kabara, sai mun haɗa wani sabon shirin na Mabuɗi. Kar a manta a yi sharing, a yi liking, a tura yan uwa da abokan arziki. Assalamu alaikum.